To a nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai kawo mana kissan Nana Maryamu bayan ya gama mana kissa ta Annabi Zakariya. Kamar yadda muka faɗa a baya, waɗannan bayan Allah guda biyu sun yi zamani a lokaci guda ne kuma suna da dangantaka ta jini, ‘yan uwan juna ne. Annabi Zakariya a wani ƙaulin an ce yana auren yayan Nana Maryamu uwa ɗaya uba ɗaya. Sunanta Hamna bintu Imran, ita kuma Maryam sunanta Maryam bintu Imran. A wani ƙaulin aka ce a'a, ba yatta bace ba, ƙanwan mahaifiyarta ce. To kaga dai akwai alaƙa ta jini kenan. To da haka akwai ƴan uwantaka, akwai kuma zamanantaka, sun rayu tare. Da haka Qur'ani yakan haɗa tarihinsu a tare a tare a waje guda. Allah ya ba da labarinsu a waje uku cikin Qur'ani kuma duk a tare da juna. Waje na farko a cikin suratu Ali Imran, Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن har zuwa dai ƙarshe. To da haka nan kissar na Maryamu ce haɗe da kissar Annabi Zakariya mahaifin Annabi Yahaya. To sai waje na biyu shine a cikin suratul Anbiya, Allah ya ce wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Bayan ya ce wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, nan ma a tare da juna. To waje na ukun shine a nan cikin suratu Maryam, bayan zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni, har ka taho wa dhkur fil kitabi Maryam. Daka wannan shine munasaba. Maryam tana da dangantaka ta jini da Annabi Zakariya, ko dai ta surukuta, sannan kuma sun yi lokaci guda. Sannan Annabi Isa yana da dangantaka da Annabi Yahaya, ko dai ta jini ko ta zamani ko kuma duka biyun. To daka anan Ubangiji ya ce wa dhkur fil kitabi Maryam, kuma ka ambaci labarin Maryamu fil kitabi a cikin littafin da muka yi maka wahayi. Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan cewa ya bawa mutane labarin Nana Maryamu a cikin wannan Alƙur'anin. Duk da ita Maryam ba a zamanin Ƙur'ani aka yi ta ba. Ita Ƙur'ani ba shine littafin da Allah ya saukar dan ta bauta masa da shi a lokacin da take raye ba. A'a, ita ta bauta wa Allah ne da shari'ar Annabi Musa ta Attaura, daga baya kuma shari'ar ɗanta ta zo ta Linjila, shine Annabi Isa, kuma ta ci gaba da bauta wa Allah akan haka. To da haka Ibn Kasir ya ce wa Maryamu, ita na Maryam bintu Imran, ita ce ‘yar Imran, min sulalati Dawud alaihi salam. Idan ka bi salsala tana tikewa da Annabi Dawud mahaifin Annabi Sulaiman, abincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Da haka na Maryamu tana daga cikin Banu Isra'ilawa, ma'ana tsatsan Annabi Ibrahim ta hanyar ɗansa Annabi Ishaq, ta hanyar ɗansa Annabi Yaqub, ka gangaro har zuwa kan Annabi Dawud. Wa kanat min baitin ɗahirin ɗayyibin. Nana Maryamu ta fito daga gidan tarbiyya, gida mai kyakkyawan tarihi, mai kyakkyawan asali, mai kyakkyawan tsatso, fi bani Isra'ila, cikin Banu Isra'ilawa. To kalmar Maryam kamar yadda muka ji sunanta kenan, kuma Allah madaukakin sarki ya girmama ta ya karrama ta a Qur'ani, har sura ya mata. Wannan surar da muke karantawa gaba ɗaya surar sunanta take amsawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Bukhari yace kamula minar rijali kathir, da yawa daga cikin maza sun samu lambar yabo, amma walam yakmul minan nisa, sai dai kaɗan ne daga cikin mata suka samu lambar yabo, sai irin su Khadijatu bintu Khuwailid, Nana Khadijatu yar Khuwailid, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Maryam bintu Imran, sai Nana Maryam ɗan Imran, ita ma ta samu lambar yabo, wa Asiya bintu Mazahim, da Asiya matar Fir'auna ‘yar Mazahim, wa Fatima, da kuma Fatima ‘yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'iri ta'am. Ita kuma Nana Aisha darajarta a cikin mata, manyan gidaje da Allah ya zaɓa cikin halitta, Akwai gidan Annabi Adamu, abin nufi shi kansa Adamu ɗin. Wa Nuhan, sai gidan Nuhu, abin nufi shi kansa Annabi Nuhun Allah ya zaɓe shi. Wa ala Ibrahima, sai iyalan Ibrahim da shi kansa Ibrahim ɗin, wanda daga gidan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Sannan sai ce wa ali Imrana, da kuma iyalan Imrana. Imranan nan ana nufin mahaifin na Maryam, wanda shi ma yana da sura a cikin Qur'ani, suratu Ali Imran, sura iyalan Imrana. To abin da yasa aka ɗauko labarin shi Imrana, saboda a nuna maka asalin inda Maryamu ta fito da kuma asalin inda ɗanta Annabi Isa ya samo darajarsa. Ya samo darajarsa ne daga kyakkyawan gida da kyakkyawan tsatso da kyakkyawan asali. Da ka galibi za ka ga mutanen kirki suna fitowa ne daga manyan gida, kamar yadda sau da dama idan ka ga mutumin banza, to in ka bi tsatso da asali za ka samu gidan da ya fito ƙaramin gida ne, gida ne na marasa tarbiyya, gida ne na marasa mutunci. Domin a ƙa'idar rayuwa a mafi yawan lokaci mutane sukan haifi ‘ya'ya ire-irensu ne. Kaifa ma yakunu al-murabbi yakunu al-murabba, idza kana rabbul baiti bid-dufi dariban fashimatu ahli al-baiti kulluhum raqasu. Larabawa suka ce idan dai mai gida yana kiɗa da kalangu, to ‘ya'yan gida za su tashi suna rawa. Bahaushe ya ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. To da haka Allah yana so ya nuna mana girman Maryam da darajar da Maryam ta samu, ya samo asali ne daga gidansu. To shine sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana tun daga haihuwa, tun daga cikinta ma, da fatan da mahaifiyarta take da shi lokacin da ta samu cikinta, da sunan da ta raɗa mata, wanda duk wannan yayi tasiri a rayuwarta har ta zama abin da ta zama. Shine Allah ya ce idh qalat imra'atu Imrana, tuna yayin da matar Imrana tace, matar Imrana ana nufin mahaifiyar Nana Maryamu, tace rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ya Allah na yi maka alƙawarin ɗan da ke cikin nan nawa zan baka shi ya zama mai bauta gare ka tsantsa. Ma'ana duk ɗawainiyar da iyaye suke ɗora wa ɗa, ni ba zan ɗora masa ba. A ce ɗa, uba ko uwa ta sa ran ɗanta zai zama kaza, ya yi mata kaza, ko za ta aike shi kaza, ko za ta sa shi ya zama mai sana'a kaza, ko a burinta a rayuwa zai yi karatu ya zama ma'aikaci kaza. Ta ce to ni duk ba wannan nake so ba idan na haifi ‘yata, ni abin da nake so ko na haifi ɗana kai lokacin yana ciki bata san menene ba. Ta ce in na haifi ɗana zan kai shi ɗakin bauta, coci kenan ko masallaci nasu, in mai da shi kawai mai bautar Allah, mai hidima ga coci, mai wa'azi, mai karatun addini, mai karantar da mutane, ni kawai wannan shine burina. Ma'ana kaga tana da kyakkyawan fata akan yarta ko akan ɗan da ke cikinta. To wannan ya taimaka Allah ya cika mata burinta. Da haka ko ke in zaki haihu ko kika samu ciki ko ma tun kafin ki aure, to ki yi kyakkyawan fata. To Allah Maɗaukakin sarki in ya kalli niyyarki da gaske kike, sai ya cika miki wannan burin naki. Amma da yawan matsalolin da muke fadawa a rayuwa, mummunan nufin mu ne yake ja mana. Shi yasa Bahaushe ya karin magana ya ce Allah ya san halin, Allah ya san nufin jaki da bai bashi ƙaho ba. Domin jaki yadda yake da mugun nufi, wai a wajen Bahaushe da yana da ƙaho da an sha wahala, da shine kamar saniya. To kaga idan mutum yana da mummunan nufi kuma ya samu dama, to barnarsa tana da yawa. To haka in yana da kyakkyawan nufi kuma ya samu dama, to alkhairinsa sai ya waita. Da aka fata na gari lamiri, mahaifiyar na Maryamu tunda ta samu ciki bata ma san me ke cikin ba, amma fatanta ta samu ɗa wanda zai zama nagari, wanda zai zama mai hidima ga Allah, mai hidima ga ɗakin bauta, mai ilimin addini, mai wa'azi, wanda al'umma za ta shiryu da shi. To da haka ta ce fataqabbal minni, ya Allah ka cika mun wannan buri nawa, innaka anta samiul alim, lalle kai mai ji ne kuma masani ne. Sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai Allah ya karɓa mata wannan addu'ar ta ta kyakkyawar karɓa. Ma'ana ya karɓi wannan buri nata da wannan fata na gari nata da wannan addu'a da ta yi na cewa ya bata ɗan da zai yi hidima ga addini. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ambataha nabatan hasana, kuma Allah, amma hakan ba yana nufin a ce mace daidai take da namiji ba. Idan aka ce mace daidai take da namiji, wulaƙanta mace aka yi. A'a, mace ta tsaya a matsayinta, namiji ya tsaya a matsayinsa, shine kowa girmansa yake bayyana. Amma tabbas mace ba kasawa bace, ba gajiyawa bace, ba koma baya bace. Da yawan mata suna yin abin da da yawan maza ba sa iyawa.
Wasu mazan wani ɗan da ka haifi namijin gwanda macen. Da haka mata, ‘ya'ya mata suna da alkhairansu da tarin yawa, kamar yadda iyaye suke faɗa, sun fi tausayi, sun fi zumunci, sun fi kaza, sun fi kaza. Wata yayata take bani labari, tace na ga wannan a aikace. Tace ni da wata ƙawata muka je unguwa, duk muna goyo, ni ina goyon namiji, ita tana goyon mace. Muna zuwa gidan sai aka ba wa yaran nan namu biskit. Shi namijin ana bashi sai ruga guje ya ɓuya zai je ya cinye kayansa, ita kuma macen ana bata ta taho wajen uwarta. To shi yasa zaka ga ko a al'adar Bahaushe a da, idan aka yi haihuwa aka ce me aka haifa, in an ce namiji sai a ce bawa ne, ma'ana gidan wasu zai kai. Amma in mace ce rarumowa take ta kawo gidansu. Kaga wannan yana daga cikin alheran 'ya'ya mata. To da ka dai ita mahaifiyar na Maryamu a tsammaninta namiji zai fi cika mata burinta, mace ba za ta iya ba. To sai Allah yake so ya nuna mata iko, macen ma fa tana iya yin abin da namiji ba zai iya ba, wani daga ciki. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah kaga wannan yadda na haifa dai mace ce, walaysa dhakaru kal untha, kuma mace ba kamar namiji bace, ni fata na in haifi namiji. Kamar yadda zaka ga wasu iyaye suna yi idan suna matuƙar son su haifi wani jinsi na ƴaƴa, in mace take so to sai ka ga da ta yi ciki ta fara siyan kayan mata, tun ba a je an yi scanning an gama me ke cikin ba, saboda ita kawai mace take so. Wata kuma in namiji take so, da ta yi ciki ta fara siyan kayan maza, wata ma tun kan ta yi cikin ta tara kayan maza him, saboda ita so take ta haifi namiji. Wata kuma ko da namijin ta haifa, tunda mace take so, to sai kaga ta ne masa kwalliyan mata, a sa masa jagira, a sa masa kaza. To wannan kuma yana haifar da matsala da yawan. Wani yaron sai kaga ya tashi da ɗabi'un mata, saboda an canja ɗabi'unsa a hankali an mai da shi mace. A ɗaura masa ɗan kwali, a rinka sai masa yan bebi, a madadin a sai masa bindiga, wanda wannan su ne kayan wasan yara. Kowa ko a kayan wasa da irin abin da yake ya dace da shi. To da mu daina irin wannan. Idan Allah ya kaddara mana muka samu ‘ya'ya mata a lokacin da mu maza muke so, to mu runguma mu gode wa Allah, mu tuna da kissan mahaifiyar Maryam. Za mu ji yadda ta yi. Bata ci gaba da sa mata kayan maza ba, duk da ita namiji ta so, amma Allah ya bata mace. Amma sai ta kyautata niyya kuma ta dage akan wannan manufar tata, ta ci gaba da roƙon Allah. Da ka falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, yayin da ta haihu tace to Allah kuma gashi kaga ka bani ya mace, ni kuma namiji na so. Walaysa dhakaru kal untha, namiji kuma ba kaman mace bace. To sai ta ce to amma duk da haka wa inni sammaituha Maryama, duk da haka na sa mata suna Maryam. Me kalmar Maryam take nufi? Maryam dai ba larabci ba ne ba. Sunan Maryam suna ne na Yahudawa, domin na Maryamu ba Balarabiya bace ba, ba Yahudiya ce, Banu Isra'ila ce. To da haka malamai suka ce sunan ba na Larabawa ba ne, kuma ni na gani da yawa a ƙasashen Larabawa, idan ka je ƙasar Larabawa akwai sunayen da mu a nan muna ganin su sunaye ne masu kyau in muka sa, amma kana faɗa abin da za su tambaye ka, musulmi ne kai? Yanzu kaga kamar sunan Yusha'u, kaga Yusha suna ne na Yahudawa, Maryam suna ne na Yahudawa, Hanna suna ne na Yahudawa. Da haka su Larabawa ba sa sa su. In dai kaga Balarabe ya sa wa ɗansa suna Yusha'u, ko ya sa wa sunan ɗansa suna Hannatu, yarsa suna Hannatu ko Maryamu, to ba musulmi ba ne, kiristocinsu ne suke sa wannan suna. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce sai ta ce na sa mata suna Maryam. To shi suna Maryam a larabci ma'anarsa mai hidima ga Allah, shine fassararsa, khadimatur rabbi, mai hidima ga Allah. To kun ga tun a zaɓar sunan ta zaɓi sunan da ya dace da manufar da take so ‘yarta ta zama a kai. To wannan yana da matuƙar kyau kuma yana da matuƙar amfani ga iyaye su kiyaye. Shi suna yana da tasiri. In sunan mara kyau ne, to ma'anar sunan za ta yi ta tabbata a kansa. Shi yasa za ku ga sunayen da annabi yake sa wa ‘ya'yansa suna da fa'ida. Yanzu mu ɗauka sunan na Aisha. Me ake nufi da Aisha? Aisha ana nufin wacce za ta yi tsawon rai, ana yi mata fatan ta yi tsawon rai, mai rayuwa. Larabawa suna sa wa ‘ya'yansu wannan sunan ne idan suna so su yi tsawon rai. To sai mu kalli na Aisha, ta yi tsawon rai ko ba ta yi tsawon rai ba? Ta yi tsawon rai, shekarar ta 63 a duniya sannan ta rasu. Ka ku ai ta sha miya ba laifi. Mu ɗauki Fatima. Me ake nufi da Fatima? Fatima ana nufin mai yaye, wacce ake mata fatan ta girma har ta haihu har ta yaye ‘ya'yanta. To ku duba ku ga ‘ya'yan annabi duk sun mutu ita suka bari, saboda wannan sunan nata da aka sa mata ya bi ta. Da haka Bahaushe ce suna linzami. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa Sa'id ibn al-Musayyib ya ce mun kasance a gidanmu tun da muka tashi kullum a cikin baƙin ciki muke da ɓacin rai, ba mu taɓa wata ɗaya lafiya ba a family ɗinmu. Yau ka ji gobara a gidan waccan, yau ka ji ɗan waccan ya ɓata, yau ka ji ɗan waccan ya faɗa rijiya, kullum haka muke tun da muka tashi. Ya ce to sai wata rana da na zo ina karatun hadisi sai na karanta kissar musuluntar kakanmu da ya musulunta a wajen Annabi. Kakansa sunansa Alhuzunu, huzunu shine baƙin ciki. Ya ce to kakansu da ya je wajen Annabi zai musulunta, sai Annabi ya tambaye shi bayan ya musuluntar da shi, ya sunanka? Sai ce sunana baƙin ciki, irin sunan kafirai, sunan maguzawa. Sai Annabi ya ce kakkakke, ba haka ya kamata ba, sunanka daga yau ya koma Sahalu, sauƙin kai. Sai ce a ni ba zan canja sunan da iyayena suka samu ba. To sai Annabi ya ƙyale shi. To wannan baƙin cikin da ake gaya masa shine abin yana so har ƴaƴansa har jikokinsa. Da haka mu kiyaye sunaye masu kyau, suna da fa'ida, kuma mu guji sunaye marasa kyau. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, tir da mummunan suna bayan an yi imani. Shi yasa manzo Allah yake canjawa kafirai sunaye idan sun musulunta, saboda galibi sunayen su ba su da kyau. To da haka wannan shine fa'ida. Daga nan na Maryamu ta samo asalin nagartarta, kuma daga nan aka samo asalin nagartar Annabi Isa wajen tarbiyyar da iyayensa suka bawa babarsa da kuma kyakkyawan suna da suka zaba mata, shine wa inni sammaituha Maryam, kuma ya Allah na sa mata suna Maryamu, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, kuma ya Allah ina nema mata tsari ita Maryam din da ƴaƴanta daga sharrin shaytan. To wannan kalmar da kuke gani kalma ce mai matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ɗa da za a haifa a duniya, kowaye shi, a lokacin da uwarsa take lebo take naƙuda haihuwarsa, shedan yana zuwa wajen ya tsaya. Da mace ta haihu ɗan yana faɗowa, shedan yakan zo ya dake shi. Za ku ga ana haihuwar jariri sai ya fara kuka. To wannan kukan dukan da shedan yake masa ne. Duk da a binciken likitoci suna cewa kukan yana da amfani ga lafiyar jiki. Eh, wannan baya cin karo da musulunci. Likitoci suna cewa idan yaro bai wannan kukan ba kwakwalwarsa tana taɓuwa. Shi yasa idan aka haifi yaro bai kukan ba asibiti za ku ga suna jijjiga shi sai yayi, wai yana da alaka da kwakwalwarsa. To dai manzo Allah ya gaya mana asalin kukan shedan ne yake zuwa ya daki jinjiri idan an haife shi. Sai manzo Allah ya ce jirajirai biyu ne kadai shedan bai iya zuwa inda suke ba lokacin da aka haife su balle ya dake su. Yace na farko na Maryamu da ɗanta Annabi Isa. Yace kuma abin da yasa haka saboda addu'ar da kakar Annabi Isa ta yi wa ‘yarta lokacin da ta haife ta, da ta ce wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Da haka wannan yana daga cikin addu'o'in da ya kamata iyaye su rinƙa wa ‘ya'yansu tun suna ƙanana. Kamar yadda na gaya mana a darasin baya, yana daga cikin kuskuren mu ba ma tashi yi wa ‘ya'yanmu addu'a sai sun fara gamuwa da matsalar rayuwa. Amma yanzu zai wahala ka ga uwa kawai ɗanta wani lokaci tana da ciki ma, wani lokaci tun bata haihu ba ma, a ce ta zauna kawai ta ne wa ‘ya'yanta addu'a, Allah ‘ya'yan da zaka bani ka sa su zama nagari, Allah ka tsare min su. Galibin mu ba ma wannan. Kamar yadda su ma ‘ya'ya sau da dama ba sa yi wa iyayensu addu'a sai sun mutu. To wannan yana daga cikin kuskuren fahimta da muka samu. Ba inda aka ce ɗanka sai ya shiga matsala zaka fara masa addu'a, domin ita duniya daman gidan matsala ce, in ma bai shiga yanzu ba zai shiga gobe. Da haka gwanda ka tare ta tuntuni. Kuma ita ka'idar addu'a amfaninta ka fara tun baka shiga matsala ba. Fara addu'a da dadewa baka shiga matsala ba, kun riga kun saba da Allah. To yanzu kana shiga matsala ma ba sai kai wata addu'a ta musamman ba, zai kawo maka agaji dan an saba. Amma baka san da Allah ba sai da ka shiga matsala sannan ka fara roƙonsa, to Allah ba zai saurare ka ba. Da haka yana daga cikin dalilan da suke sa mu samu sai sun mutu za ka yi musu addu'a. Allah ya yi kullum ka rinƙa musu addu'a, ka ce Allah ya ji kansu kamar yadda suka raine ka kana yaro. Idan ma ba su mutu ba ai za su mutu. To sai sun mutun tukuna, ya kamata ka yi musu addu'a, addu'ar ta je ta riga su tun kafin su je su. To wannan shine abin da ya kamata. To da ka daina na Maryamu mahaifiyarta ta yi mata addu'a, ta yi wa ɗanta addu'a. To wannan shine asalin nagartarta da kuma nagartar ɗanta. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. To yanzu Allah zai gaya mana ya nagartar ta kasance kuma yaya addu'ar ta yi tasiri. Shine Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryama, ka ba su labarin na Maryamu a cikin littafi. Idhin tabazat min ahliha, lokacin da ta fita daga garinsu, makanan sharqiyya, ta yamma da duniya, ta nufi mafaɗar rana. To malamai suka ce ta fita ne don wani uzuri nata. Wasu malaman sun ce jinin al'ada ne ya ɗauke mata na ƙarshen wata, shikenan sai ta tafi bayan gari Inda wani rafi yake, dan ta je ta yi wanka, ta kintsa kanta, ta dawo ta ci gaba da ibada. Kun san a al'adar mutanen da ba sa yin makewayi a gida, a waje suke yi. Har zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai da toilet a gidansa, sai da ya je Madina, sai daga baya ne aya ta sauka kuma ci gaba ya zo musu, sannan aka yi toilet a gida. Amma har matan Annabi da idan za su tafi makewayi daji suke tafiya. Sai daga baya ayoyin hijabi suka sauka, aka ce mata su sa hijabi, a tsare su a gida, ya fi mutunci, ya fi kaza. To sannan ne sai aka dawo ana yin banɗakuna a gidaje. To da haka na Maryamu, wasu malamai suka ce abin da ya sa ta fita ta tafi nesa da gari, ta nufi inda rana take faɗuwa, ta yamma kenan, ta tafi ne don ta je ta yi wankan ɗaukewar jinin al'ada, ta kintsa kanta. To sai Allah maɗaukin sarki yake so ya gudanar da wani hukunci, wata ƙaddara kyakkyawa mai amfani ta same ta, wacce za ta zama alkhairi ga al'umma. To shine ma'anar idin tabazat, yayin da ta fita, min ahliha, daga iyalanta, ma'ana daga cikin gari, makanan sharqiyan, ta nufi yamma. To kalmar makanan sharqiyan, sharq shine yamma, a mahudar rana kai, mahudar rana, kamar yadda gharb kuma shine yamma, mafaɗar rana. To sannan mu gane akwai bambanci tsakanin alƙibla da kuma mahudar rana. Duk wanda ya taɓa zuwa Madina, ya je aikin haji ko umra, zai ga inda rana take hudowa daban, kuma inda suke kallo su yi sallah daban. Saboda me? Saboda ita sallah asali Ka'aba ake kallo, ba inda rana take hudowa ba. Mu ne nan a Afirka ta Yamma aka yi sa'a inda Ka'aban mu take kuma ta nan ranar mu take hudowa. To wani sai ya ɗauka mahudar rana shi ake kallo a yi sallah, ba haka ba ne ba. A'a, gabas ake kallo a yi sallah. Gabas ma'ana inda Ka'aba take. Daka idan kana gabas da Makka, kaga kai yamma zaka kallo, domin juyowa zaka yi ka kalli Ka'aba. Shi yasa za ku ga idan muka je masallacin Ka'aba, kewaye Ka'abar ake, ai cycle, ai round, a sa ta a tsakiya, domin ita Ka'abar ita ake kallo ai sallar. Ina fatan fahimci wannan. To da haka ita na Maryamu ta fita inda rana take hudowa. To sai malamai suka ce daga nan ne Kiristoci in za su bauta wa Allah suke kallon mahudar rana, ba wai gabas ba, mahudar rana. Su duk inda rana take hudowa, in addu'a za su yi, nan za su kalla. Saboda wannan asali na cewa Maryam da ta tashi fita, lokacin da za ta je Allah ya bata baiwar cikin Annabi Isa, ai mahudar rana ta nufa, makanan sharqiyya, gabashin duniya, ma'ana inda rana take hudowa. Ubangiji ya ce fattakazat min dunihim hijaban, sai ta je ta samu wani waje ta killace kanta, ta suturta kanta, ta rufe kanta. Kalmar hijab shine tsari, abin da zai hana ka ga wani abu, sawa'an gini ne, a'a wani zani ne, a'a wani shamaki ne, shine dai hijab. Wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Daka hijabi da mace take sawa, abin nufi abin da zai tsare jikinta ga buran a ganta, a ga tsaraicinta, a ga abin da bai halatta ba a gani tattare da ita. An gane ko? To haka nan ko da kana bayan katanga, sai a ce kana cikin hijabi. Shine Allah ya ce da matan Annabi lokacin da ake zuwa ane musu tambayoyi, sai ya ce duk wanda zai tambaye su daga yanzu su daina fitowa su kalle shi gaba da gaba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi matan Annabi wani abin buƙata, to ku rinka tambayar su a bayan shamaki, a bayan hijabi, ko dai su ɗauki hijabi su sa a min dunihim hijaban, sai ta riƙi shamaki tsakaninta da mutane, ya zama ta je wajen da ya suturce ta ba a ganinta. Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka tura mata ɗan aikenmu. Kalmar ruh ana nufin mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana da sunaye guda uku makamantan juna a cikin Alƙur'ani, ko ka ce da shi Ruhul Amin, kamar yadda Allah ya ce nazala bihi Ruhul Amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ruhul Amin a nan Jibril, domin Allah ya fassara ayat Suratul Baqara: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Da aka kaga Ruhul Amin shine Jibril. To haka nan ko a ce da shi Ruhul Qudusi, qul nazzalahu Ruhul Qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Kamar yadda Allah ya ce wa iz atayna Musa alkitaba wal furqana wa laqad atayna Musa alkitaba wal furqana Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kaga ruhul qudus a can shi ma malaika Jibril ake nufi. To sannan akan ce da shi ruhu kadai, ba qudusu din ba aminu din. Kamar a nan fa arsalna ilaiha ruhana, kamar yadda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, ruhu din dai shine Jibrilu, ko ruhul aminu ko ruhul qudus ko ruhu kadai. Da aka fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka tura mata dan aikenmu shine mala'ika Jibrilu. Fatamassala laha basharan sawiyya, lokacin da zai je sai ya rikida ya zo mata a kyakkyawan mutum mai kyakkyawar halitta. To wannan yana daga cikin abin da mala'iku suke da shi saɓanin mu bil adama. Haka ma aljanu, su mala'iku suna rikida suna canja kama, aljanu ma suna rikida suna canja kama, amma mu ‘yan adam ba ma rikida ba ma canja kama. In kaga an ce ɗan adam yana rikida yana canja kama, to sai dai in tsafin rufa'ida yake yi. Tsafin rufa'ida shine kai a idan ka kaga kamar ya canja, amma ba canja yayi ba. Shine sihiru takhyil. An gane ko? Rufa'ida da muke cewa da Hausa, wanda za ku gani sau da dama a kasuwannin ƙauye, za ku ga matsafa suna zuwa su ne wa 'yan ƙauye wayo, sai a je ana ta kaɗe-kaɗe ana duna na kogo ya shiga kuttu ko ya shiga randa, sai a nuna wai ga mutum ya shiga cikin tukunya ko ya shiga cikin tulu, kuma ƙarya ne. Ya za mutum ya shiga tukunya? Ko a ce maka ga mutum yana shiga ta bakin jaki yana fitowa ta duburar jakin, ya za mutum ya shiga ta bakin jaki ya fita? Rufa'ida ne kawai. Ko a ce maka gashi mutum yana cusa allura ta hancinsa yana fito da ita ta ido, ko yana cusa allura ta kunnen dama yana fito da ita ta kunnen hagu, duk wannan rufa ido ne, ƙarya ne. Da za ka tsaya a wajen kai ta karanta ayatul kursiyu, aljanin da ya rufe idon mutanen zai gudu, za a gan shi tsirararsa, ba zai iya ba. Domin ayatul kursiyu tana karya tsafi kuma tana korar aljanu daga waje. Shi yasa wata rana an ce wani bature irin yan tourism ɗin nan masu yawon buɗe ido, kawai ya tafi wani ƙauye, sai ya je kasuwar ƙauyen, sai ya ga ana ta kiɗa, mutane sun taru. Ya ce me yake faruwa? Aka ce masa ai wani abun mamaki ne, wani ne yake shiga ta bakin jaki ya fito ta duburarsa. Bature ya yi mamaki, ya ce da gaske? Aka ce da gaske. To kun san su 'yan ganin kwakwaf, kawai sai ya je motarsa sai ya ɗauko kyamara zai ɗau hoto. Bature yana ɗana kyamara sai ya ga mutumin a gefen jaki, jaki a gefe, saboda ita kyamara ba a yi mata rufa ido. Bature ya sake ɗana kyamara, in ya cire kyamara sai ya ga kamar gashi a cikin jakin kuwa, amma da ya ɗana kyamara, ita kyamara sai ta nuna mutumin yana nan gefe, jakin yana nan gefe, kawai mannuwa da jikinsa ya. Da bature ya bi ta bayansa ya sa kafa ya haure shi, sai gashi an ga ya fita ta can, jaki kuma yana nan gefe. Wannan shine rufa ido, sihiru takhyil. Saharu a ayunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fatamassala laha, sai mala'ika ya riki daga Nana Maryamu basharan, ya zama mutum namiji, sawiyan, mai cikakkiyar halitta, kyakkyawa. Domin daman su mala'iku kyawawa ne, kamar yadda mun faɗa a baya. Yana daga cikin kuskuren da muke, in za mu kwatanta kyau sai mu ce kamar aljani. Aljani ba mai kyau ba ne ba, mala'ika shine mai kyau. Shine mata a zamanin Annabi Yusuf da suka gan shi saboda kyansa suka ce ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Kai, wannan ba mutum ba ne sai dai mala'ika. To mala'ika shine asali wanda aka sani da kyau. Idan kyau ya ƙure kyau, to ba kamata a ce kamar aljani ba, sai dai a ce kaman mala'ika. To da haka mala'ika Jibrilu ya bayyana gare ta a sifar ɗan adam mai kyakkyawa halitta. To abin da zai nuna maka tarbiyyar da aka yi wa Maryam ta yi amfani, addu'ar da aka yi mata na cewa inci ta hana mace ta yi tafiya daga gari zuwa gari ita kaɗai. Musulunci saboda kulawar da yake bawa mace da tsaron da yake bawa mace, bai yadda ba a batta ta yi tafiya gari ya gari ita kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira, kada ta yadda ta yi tafiya wajen gari, gari ya gari, ba tare da muharrami ba, ko dai ɗanta ko yayanta ko ƙaninta ko babanta, ko dai wanda tsakaninsu da ita babu aure kwata-kwata, ko kuma mijinta wanda ya aure ta. Domin amfanin rakiyar dan ta samu tsaro ne da gata. Shi yasa ba za ka haɗa ta da wanda akwai aure tsakaninsu kuma ba mijinta ba ne, to ai zai iya keta alfarmarta. Amma in mijinta ne shikenan, in ɗanta ne shikenan, in babanta ne shikenan. To wannan shine abin da ake nufi. Wata rana wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a tafi jihadi, sai ce ya ma'aikin Allah, Alhamdulillah, gidan duka mun fito mun taho aikin alheri, ni ga ni na taho jihadi, ita kuma uwar gida na tura ta za ta tafi Maka. Sai manzo Allah ya ce, a a a a, maza fita je ka raka ta, mun yafe maka wannan. Da haka wannan yake nuna mahimmancin mace in za ta yi tafiya ko da ta ibada ce, dole ta samu ɗan rakiya. Daga nan ne ake yin abin da muke cewa mijin biza ko? Za ku ga Saudi Arabia asali in za ki je aikin haji ko umra a matsayin ki na mace ba sa baki biza sai da wani namiji, saboda kiyaye wannan ka'idar ne. Kiyaye wannan ka'idar ta addinin musulunci ya hana mace ta yi tafiya ita kaɗai babu mai raka ta saboda kula da ita. To amma Bahaushe yana da wata mummuna al'ada, wai sai ce lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. A'a, gyararren mai gida ne mai raka mata anguwa, ba lalatacce ba ne ba, saboda abin da musulunci ya koyar kenan. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda matansa za su yi tafiya tare da shi ake yi. So wannan yana daga cikin koyarwar musulunci. Amma idan tafiya ce iya ta gari, yanzu kina cikin garin Abuja, zaki je kasuwar kaza, zaki je wannan sai ki tafi ke kadai, duk a cikin gari ne ba matsala. To wannan shine irin abin da Nana Maryamu ta yi. Kar wani ya ce ai ta yi tafiya ne ita kadai. A'a, ba tafiya ta yi ba, unguwa ta je. Akwai bambanci tsakanin tafiya da unguwa. Unguwa a cikin gari ake yin ta, amma tafiya daga gari ne zuwa gari. To mace ba ta tafiya gari ya gari, amma tana zuwa unguwa ba tare da ɗan rakiya ba. Amma in tafiya ce gari ya gari, to wannan sai da ɗan rakiya. To wanda haka wannan izin tabazan min ahliha makanan sharqiyya. To sannan a cikin wannan kissa za mu ɗauki darasin aƙida da aka dasa wa Nana Maryamu tun daga tasowarta daga gida. Tun daga gidansu ta san cewa ba a neman tsari da kowa sai da Allah. Domin tun lokacin da uwarta za ta yi mata addu'ar tsari, ca ta yi wa inni u'idhuha bika, Allah ina nema mata tsari a wajenka. Ashe kenan an koya mata a gidansu da Allah ake neman tsari. Ba wata laya aka naɗa mata ba, ba wani guru ba, ba wani rubutu ba, ba wani kaza, ba wani kaza ba. To wannan kalmomin da ta tashi tana ji a gidansu, ita ma yanzu gashi ta shiga matsala tana neman tsari, ita ma sai ta yi me? Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka. To yanzu da a ce Nana Maryamu tun tana yarinya uwarta wajen boka take kaita, rubutu ake karɓo mata, laya ake rataya mata, to ita ma akan haka za ta ɗora. Shi yasa da yawa daga cikin iyaye su suka lalata 'ya'yansu. Tun 'ya'yanki suna ƙanana suka ga in kin shiga matsala wajen boka kike zuwa, tun su matsalar bata zo kansu ba, in kin shiga damuwa wajen boka kike zuwa, baki da lafiya duk kin ɗaura layoyi, ciwon kai kin ɗaura laya, kin maƙala fil a kanki, kin yi kaza, kin yi kaza. To su ma da sun fara shiga matsala shikenan. Wasu tun kafin ma su yi aure su ma an je an buɗe musu fayil a gidan boka, su ma in matsalar su ta tashi su suke raka mama, da haka har mama bata nan su ma sun ɗora daga inda ta tsaya. To wannan yana daga cikin sharrin ka koyar da mummunan abu, domin har bayan ka za a ci gaba da yi, kuma Allah sai ya rinka kai maka zunubin ko kana kabarinka. Yanzu duk uwar da ta koya wa yarta zuwa wajen boka, to ko ta mutu in yarta je wajen boka fa ita ma tana da kamasho. To haka duk uwar da ta koya wa yarta azkar na safe da na yamma da koyar da sharri, shi kuma sharrinsa. Da haka Nana Maryamu ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, lalle ina neman tsari da Ubangiji mai rahama daga gare ka in dai kai mai tsoron Allah ne. Ma'ana duk mai tsoron Allah to idan an gaya masa Allah zai janye jiki. Duk mai tsoron Allah idan ka gaya masa Allah jikinsa sai ya sanyi, idan ya tashi ne da nufin ya aikata wani abu mara kyau to sai ya ja da baya. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To da ka kala sai mala'ika ya ce da ita innama ana rasulu rabbiki. To wasu malamai suka ce mala'ika Jibrilu tana faɗar wannan addu'ar sai da girgiza ta kama shi, da ta ce inni a'udhu birrahmani minka sai da ya girgiza saboda girman sunan wanda aka kira masa. Saboda sunan Allah yana da tasiri, duk wata halitta dukkan garewarta idan aka faɗi sunan Allah sunan nan yana iya dakatar da ita, yana iya shaƙe ta. Shi yasa manzo Allah yana zikiri ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Da sunan Allah da ba wani abu da ya isa ya cutar in dai an kira shi a sama ko a ƙasa, kuma shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kala sai mala'ika ya ce da Nana Maryamu inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aiken ubangijinki ne, kuma na zo ne li ahaba laki gulaman zakiya, dan in baki da nagartacce. To.
To kaga cewa ni ɗan aiken Ubangiji ne, yanzu ta samu kwanciyar hankali akan cewa ba mugu ba ne. Ɗan aiken Ubangiji ma'ana mala'ika ne, domin ɗan aiken Ubangiji mala'ika kenan. Mala'iku su ne Allah Maɗaukakin sarki yake aika don su je su yi da manzanci ko su je su kai saƙo a inda yake so su kai. To da haka tunda Nana Maryamu ta ji ya ce ɗan aiken Allah ne, sai ta samu natsuwa. Kuma sai ya gaya mata makasudin abin da aka aiko shi da shi, dan ya mata baiwar ɗa, kuma ɗan nan nagartacce. Qalat, sai Maryamu ta ce, anna yakunu li gulamun, ta yaya za a yi in samu ɗa, walam yamsasni basharun, alhalin ni wani namiji bai taɓa saduwa da ni ba. Kalmar massa a nan ba ana nufin taɓa jiki ba, ba wannan ake nufi ba, a'a, saduwa ta aure. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana da kunya, yana da karamci. Abdullahi ɗan Abba zai ce ba wanda ya kai Allah kunya da karamci. Shi yasa Allah a Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi bai taɓa faɗar saduwar mace da namiji tsirararta ba. Duk inda Allah zai faɗi saduwar namiji da mace yakan sakaya, yakan yi alkunya, sai ce ko dai an shafi juna, ko kuma an lulluɓa da juna, ko an manni da juna. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan aw lamastumun nisaa wa lam yamsasni bashar. Wannan duk kalmomi ne da ake sakayawa, abin da ake nufi da su jima'i. Domin ba yadda za a ce ya mutum a haife ta tun daga haihuwarta zuwa girmanta, waya ce mutum bai taɓa taɓa jikinta ba, namiji bai taɓa taɓa jikinta ba, wannan ba zai yi ba. Hasali ma akwai taɓa jikin da namiji zai wa mace ba laifi ba ne ba. Yanzu dan ba ta da lafiya likita ya taɓa jikinta, wannan ba laifi ba ne ba, larura ce. Yanzu ta je za ta sai wani abu, ta miƙa kuɗi, an miƙo mata, hannun mai siye da mai siyarwa ya taɓa juna, wannan ba laifi ba ne ba, larura ce. To da haka ba taɓa jiki take nufi ba, tana nufin saduwa, domin magana ake ta haihuwa. To ita haihuwa taɓa jiki ake a haihu ko saduwa ake a haihu? Saduwa ce take ba da haihuwa, ba wai taɓa jiki kawai ba. Da haka tace anna yakunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa, walam yamsasani basharun, alhalin ni namiji bai taɓa saduwa da ni ba, ta hanyar aure ko ta hanyar mallaka. Domin namiji yakan sadu da mace ne saduwa ta halal, ko dai in ta zama matarsa ko kuma ta zama baiwarsa, ya mai da ita sadaka. Na ukun shine wanda bai halatta ba, shine in ta zama karuwa ta hanyar zina. Ta ce to ni duk ukun nan ba su kasance min ba. Lam yamsasni basharun bi nikahin wala bi milki yaminin, namiji bai taba taba jikina ba ta fuskar halacci da aure ko da mallaka. Walam aku bagiyan, kuma ni ba karuwa bace. Kalmar baghi ana nufin karuwa. To da ka ita muna na Maryamu a saninta, kuma wannan haka yake a ɗabi'ar ɗan adam, ba yadda za a yi mace ta haihu dole sai namiji ya sadu da ita, namijin nan ko na halal ko na haram. To ita duk biyun ba su taɓa faruwa da ita ba. Kaga wannan ma ya daɗa nuna maka kamewarta, ya daɗa nuna maka tarbiyyarta. Nan ba ta faɗa ba ne don yaban kai, tana faɗar yadda ta san kanta ne kuma haka take. To shine malamai suka ce ba laifi ba ne ki hikayatul hali ne kuma tahaddusun ne bi ni'matillahi. Kamar yadda namiji shi ma zai iya faɗa haka, wallahi ni ban taɓa sanin mace ba sai daga kan matata ta aure. Da haka tace wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. An gane ko? Kala, sai mala'ika ya ce da ita, kazaliki qala rabbuki, ni dai haka ubangijinki ya ce in shaida miki. Huwa alayya hayyinun, kuma ya ce shi hakan a wajensa abu ne mai sauƙi, bai kai komai ba ma. Ma'ana Allah ya ba wa mace haihuwa ba tare da namiji ya sadu da ita ba, ai ba gagarau ba ne a wajen Allah. To shine malamai suka ce a nan Allah madaukakin sarki ya cika ikonsa ne ta fuska huɗu. Allah ya samar da 'yan adam ne ta ɗayan fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko, ya samar da ɗan adam ba uwa ba uba, shine Annabi Adamu. Annabi Adamu bai da uwa bai da uba. Abinda wannan yake nunawa, Allah zai iya samar da halitta ba da uwa ba ba da uba ba. Ta fuska ta biyu, Nana Hawwa'u, Allah ya samar da ita da uba ba uwa. Hawwa'u daga jikin Adamu aka fitar da ita. Daka ita tana da uba amma ba ta da uwa. To wannan ma ya nuna ikon Allah, zai iya samar da ɗan adam da uwa da uba ba uwa, kamar yadda ya samar da Hawwa'u. Fuska ta uku shine Annabi Isa, Allah ya samar da shi shi kuma da uwa ba uba. Fuska ta huɗu, su mu ne sauran 'yan adam, kowa kuma an samar da shi da uwa da uba. To kaga wannan yana nuna maka ikon Allah ta kowace kusurwa zai iya yin abin da yake so. Da Allah ya yi mutane ne kawai da uwa da uba, to wani zai iya cewa in ba uwa ba uba Allah ba zai iya mutum ba.
Da Allah ya yi mutane ne kawai ba uwa ba uba, wani zai ce kawai haka Allah zai mutane ba tare da wani abu ba. Da Allah ya samar da ɗan adam kawai da uba ba uwa, wani zai iya cewa sai da uba Allah zai iya mutum, ba zai iya yi da uwa ba. To amma Allah ya samar da mu ta dukkanin waɗannan kusurwoyin gaba guda uku. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Kun ga misalin Isa a wajen Allah kamar Annabi Adamu ne. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da ƙasa aka yi shi aka ce da shi kasance sai ya kasance. To shi kuma Isa kawai ta aka yi da shi kasance sai ya kasance ta hanyar aiko mala'ika ya busa wa mahaifiyarsa ruhi ko iska wacce ta shiga jikinta, shikenan sai ciki ya kama ta. To da haka dai ya ce inna ma ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. To cewa li ahba laki gulaman a nan, a wani waje kuma waladan, an gane ko? Kamar yadda a suratu Ali Imran, inna Allaha yubashshiruki bi gulam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, an gane ko? Idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun. A can waladun, a nan gulamun, dan a nuna maka jariri ana iya cewa da shi walad, sannan kuma ana iya cewa da shi gulam, kamar yadda jiya mun faɗa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun. Ubangiji ya ce wali naj'alahu ayatan linnasi, kuma za mu yi hakan ne dan mu sanya shi ya zamo abin lura ga mutane, dan su gane ikon Allah. Allah zai iya yin ɗa da uwa babu uba. To dan a gane wannan iko a tattare da Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa Maryam. To amma wannan abu ne wanda ya takaita da su kadai. Yanzu mace ba za ta zo kawai da ciki a ce mata waye baban wannan yaron, ta ce a ai Allah ne halicce shi, ai Maryamu ma ta yi ciki babu miji. A ke ba Maryamu bace ba, ko sunanki Maryam ba waccan Maryam din bace ba, wannan iya ita kadai ya kasance gare ta. Kamar yadda yanzu wani ba zai zo ya ce namiji ya haihu ba, in an yi magana ya ce to ai Annabi Adamu ma ya haifi Hawwa'u, ƙarya ne. Wannan shi kadai ne, wannan ma ita kadai ce. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji ya ce wa rahmatan minna, kuma za mu halicci ɗan ne don ya zamo sanadin jin kai daga wajenmu, ma'ana ta sanadiyyarsa Allah zai ji kan mutane da yawa, domin duk wanda ya imani da shi ya bi shi, to shi kuma Allah zai ji kansa. To wannan yana nuna maka duk annabi Allah ya turo shi ne don ya zama jin kai ga mutane, jin kai ga mutane, ma'ana ta sanadiyyar ka za mu ji kan mutane da yawa, ko za mu ji kan halittu da yawa. To haka Annabi Isa Allah ya ce wa rahmatan minna, to sannan sai ya ce wa kana amran maqdiya, kuma aikin gama ya gama. Da haka yanzu gaya mikin da ake ba wai shawara ki ake nema ko yadda ki ba, kawai Allah yana gaya miki ne cewa ki shirya zai yi wani aiki da ke ko kin ki ko kin so. To kalmar wa kana amran maqdiya, wasu malamai sun ce maganan mala'ika ne shi ya gaya mata, ni na idar da sakona kuma kawai abin da aka ce in gaya miki na gama, shikenan. Sai Allah ya ce mai
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To a nan abin da ya faru ya faru, a nan ma Allah ya taƙaice wani jawabi. Ba kawai yana cewa wa kana amran maqdiya sai ciki ya shiga ba, sai da wani abu ya faru. To amma a nan ba a faɗa ba, sai dai a wasu wajaje an faɗa. Abin da ya faru shine suka ce take sai mala'ika ya kama hannun rigarta, tana sanye da doguwar riga, sai ya kama hannun rigar, yana kama hannun rigar sai ya hura iska a ciki. To yana hura iska, iska sai ta bi, sai ta bi, sai ta bi, sai ta shiga jikinta ta gabanta, shikenan sai ciki ya shige ta. Shine Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhana fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin wallati ahsanat farjaha fa nafakhana fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin.
Da aka sai da mala'ika ya hura hannun rigarta, iska ta bi ta bi ta bi ta bi ta shiga ta gabanta, sannan sai cikin ya kama ta, sai kawai ta ji ta da ciki. To shine Allah ya ce fahamalat hu, sai kawai ta ɗauki cikin, fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta tafi waje mai nisa da shi. To a nan malamai sun yi maganganu da yawa, daga ciki akwai malaman da suke cewa tun daga nan sai abubuwa suka ci gaba da gudana irin na kowace mace, ma'ana ba nan take ta yi ciki kuma cikin ya girma ya isa haihuwa ba, kamar yadda ba haka sauran mata suke yi ba. A'a, daga nan dai ciki ya shiga na Maryamu irin yadda yake shiga jikin kowace mace a matakin farko. To ita yanzu ta san tana da ciki. Suka ce to daga nan mataki mataki ciki yana girma, laulayi, kamanninta suna canjawa, da haka da haka har cikin ya riƙa ya tsufa ya isa haihuwa. To suka ce da ta kusa haihuwa aka fara tsangwamar ta a gari, ta yi ciki babu aure, ta yi ciki babu miji. To shine sai ta gudu daga garin, ta bar garin. Shine ta tafi can wani waje ta ɓuya. Hatta Kiristoci suna faɗa, kuma Ƙur'ani ya tabbatar da malaman Musulunci sun tabbatar da wannan, inda ta tafi wani ƙauye ne a cikin Palestine, a cikin ƙasar Sham, ana kiran wajen da suna Baitu Laham. Baitu Laham ƙauye ne, sai ta koma can da zama. Malamai suka ce daga nan ne aka samu idan mace ta yi ciki na abin kunya sai ta gudu. Duk da cewa na Maryamu cikinta ba na abin kunya ba ne, amma saboda a wajen mutanenta za su aibata ta, za su tsangwame ta, shi yasa ta gudu. Su ma waɗanda suke yin cikin shege su gudu, ai tsangwamar da abin kunya suke gudu, duk da nasun ba na halal ba ne, nata kuma na halal ne. To da ka daina na Maryamu sai ta fita, sai ta koma wani ƙauye inda ba a santa ba da zama, sai ta ci gaba da rayuwa a can. Shine Allah madaukakin sarki ce fa hamalatu, sai ta ɗauki cikin Isa bayan ya zama mutum, ya girma, ya isa haihuwa, fantabazat bihi makanan qasiya, ta tafi da shi can wani waje mai nisa daga garin su. To a can ne fa sai lokacin haihuwa ya cin mata, fa ajaa hal makadu, sai naƙuda ta kama ta. To wannan naƙuda ita ta matsa mata, ta tirsasa ta, sai da ta kai ta inda ta haifi Annabi Isa. Shine Allah madaukakin sarki ce fa ajaa hal makhadu ila jiz'in nakhla, naƙuda ta sa ta ta tafi ta je ta makalkale da jikin wani kututturen dabino. Itacen dabino ne da aka yanke shi, yanzu saura kututture, sai ta je wajen sai ta dafa saboda ƙarfin hali da jin ciwon naƙuda, don kuma ta samu support. Shine zaka ga idan mace tana naƙuda sai ta riƙe wani waje, sai ta dafa, ko sai an rirriƙe ta an dafa ta saboda zafin naƙuda. To haka na Maryamu ta yi. To a wannan lokacin ne qalat, sai take faɗa cikin sambatu na naƙuda, ya laitani mitu qabla hadha, ina ma a ce na mutu ban kai wannan lokacin ba a rayuwa, wa kuntu nisyan mansiya, ina ma ni ba wanda ya taɓa sani na a duniya, ma'ana ina ma ba a halicce ni ba. To wannan kalmomi ne na nadama da damuwa wanda dukkan wani ɗan adam yana iya yi. Ko mun nagartarka, in baka da lafiya zaka iya cewa wayyo Allah. Ba a cewa a hadda kai malam, hadda liman, a liman baya jin zafin ciwo. Duk girman mutum in za a soka masa allura sai ya ji ba daɗi, sai dai ya ƙarfin hali. To da haka wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Annabawa ma suna ciwo, kuma suna makyarkyata, kuma suna wash Allah. To da haka dai Nana Maryamu ta faɗi wannan ne bisa ga ɗabi'ar ɗan adam. Ɗan adam kowaye bai wuce ya haka ba, bai wuce ransa ya ɓaci ba, bai wuce kuma sakamakon ɓacin rai ya faɗi wata magana mara daɗi ba a iya tunaninsa, wacce shi yana ganin kamar ba saɓon Allah ba ne. Domin wannan magana da Nana Maryamu ta faɗa ba saɓon Allah ba ne, domin babu wani dalili da ya nuna cewa ta yi kuskure. Da aka kalat ta ce ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. To a nan ne malamai suka ce su a shari'ar su ya halatta mutum in ya shiga bala'i yayi burin mutuwa, domin a nan kamar burin mutuwa take yi. Irin abin da mu ma zaka ji wasu suna cewa wayyo na mutu, na lalace, na shiga uku. To amma mu a shari'ar mu ba daidai ba ne yin wannan. Mu manzo Allah ya hana mu wannan. A hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukumul maut lidurrin nazala bihi. Kada ɗayan ku ya kuskure ya burin mutuwa dan ya shiga wani halin kunci, ballantana ma ya je ya kashe kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana musinan fala'allahu yazdad wa in kana musian fala'allahu yasta'tab. In kai mutumin kirki ne dan ka shiga wahala sai kai fatan mutuwa, to ai in Allah ya baka baka mutum ba, ƙara aikin alheri zakai. Da haka shi mutumin kirki yana ƙara kwanaki, yana ƙara alheri ne, yana ƙara samun ladan da zai je tara a lahira. To wa in kana musi'an, in ma kuma mutumin banza ne, dan me zai burin mutuwa?
Domin ta yi gobe ya tuba, domin in mutumin banza ne kuma sai ya mutu a yau bai tuba ba, ai kaga ba gaba ya ci ba, baya ci. Amma idan bai yi burin mutuwar ba, sai Allah ya ƙara masa kwana ya kai gobe, to in ya tuba kuma ai kaga kwanan ya yi masa amfani. To da ka dai mu a shari'ar mu haramun ne in ka shiga bala'i kai fatan mutuwa, amma su a shari'ar su ba laifi ba ne. Shi yasa na Maryamu a nan ta yi fatan mutuwa, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta ta ƙarƙashinta. Shiwa a wata ƙira'ar fanadaha man tahtaha, sai ya kira ta wanda yake ƙarƙashinta. Shiwa? To shine wasu malamai suka ce yanzu ta riga ta haihu ne, ɗan tuni ya fito kuma gashi a ƙasanta. To lokacin da take wannan takaici bayan ta haihu ta samu kanta baki ya buɗe, shine take cewa ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, wayyo Allah, ina ma na mutu ban kawo yau ba. To shine sai dan ya fara rarrashin ta tun daga nan, sai ya ce ya umma, ya uwata, la tahzani, karki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki thariya, kwantar da hankalinki, Ubangiji ya baki kulawa ta musamman, yanzu ma dai tukuna ga ruwa fara sha, fara wanke jikinki. To da haka wasu malamai suka ce Annabi Isa ne ya mata magana ana, shine ma'anar man tahtaha, wanda yake kasanta. Suka ce domin ɗa idan aka haife shi yakan fito ne ta kasan uwar, in ba ɗauko shi aka yi ba zai zama a kasanta ne, sai dai in an tare shi an ɗauko shi. To ita kuwa tunda ba kowa tare da ita, ba wanda zai tare shi ya ɗauko shi, da haka yana nan a ƙasa. To shine man tahtaha, wanda ke ƙarƙashinta. To amma waɗansu malamai suka ce fanadaha man tahtaha ɗin ma ba Annabi Isa ake nufi ba, mala'ika Jibrilu. Suka ce domin lokacin da mala'ika Jibrilu ya yi busa mata wannan abun, kuma Allah ya sa shi ya ci gaba da monitoring ɗinta, duk abin da take yi ana sa mata ido. To har da ta zo lokacin da za ta haihu, mala'ika Jibrilu yana gefe, to yana kallonta. Da ta zo ta haihun ta fara wannan sambatin, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ita inda take tudu ne, to shi kuma mala'ika Jibrilun yana daga wani kwari a gefenta. Shine ya ce da ita Allah ta hazani, karfa ki damu, ba matsala. Suka ce domin daman mala'iku sukan zo wa duk wani mutumin kirki lokacin da yake cikin damuwa da matsala su rarrashe shi, kamar yadda Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mutum idan mutumin kirki ne zai mutu, yana sumbatun mutuwa, yana shure-shuren mutuwa, yana jin raɗaɗin fitar rai, mala'iku za su zo suna ce masa kakka damu, kwantar da hankalinka, suna rarrashin sa. To da haka ita ma na Maryamu a nan suka ce mala'ika Jibril ne yake rarrashin ta, yake kwantar mata da hankali. Allah ta hazani, karki damu, karki bakin ciki. Kad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, Ubangiji ya sanya gulbi na ruwa. Wanda suka ce Annabi Isa ne ya mata magana, suka ce ta ba shi amsa da ya ce Allah ta hazani, karki bakin ciki, sai ta ce ya kwa ba zan yi bakin ciki ba, ɗan nan na haife ka ba da uba ba, na haife ka ni ba da uban gida ba, ma'ana ba baiwa wani wanda ya mai da ni sadaka ba, to ta ya kwa ba zan yi bakin ciki ba? Ai dole in yi bakin ciki. To haka waɗansu malamai suka ce. To da haka dai Allah madaukakin sarki ya ce qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, sai ya ce me?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Allah madaukakin sarki ya ce menene? Fa huwa huzzi ilayki bi juz'in nakhla. Kuma sai dan ya ce da ita, ga ra'ayin malaman da suka ce shi dan da shi take magana, ya ce wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati, kuma wannan kututturan dabino da kika dafa lokacin haihuwa girgiza shi, tusaqit alayki rutaban janiyan, zai zubo miki da ɗanyen ƴaƴayen dabino wanda ba su bushe ba, fakuli ki ci, washrabi ki sha daga wancan ruwa, wa qarri aina, dan ki ji sanyin ido, ma'ana dan ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To da haka malamai suka ce wannan yana nuna idan mace ta haihu Cikin abubuwan da take buƙata na kusa-kusa, abubuwa na gina jiki, musamman natural, waɗanda suke na asalin halitta, ba wanda suke artificial ba, ba kayan gwangwani ba ko kayan kwali ba ko kayan takarda ba, a'a, abubuwa natural. Kun ga ruwa dai natural abu ne, sannan kuma dabino. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce babu abin da mai ciki ko wacce ta haihu take buƙata sama da yawan shan ruwa da kuma cin dabino, ba busasshen ba, mai ruwa-ruwa a jiki. Wannan yana gyara mace, sannan yana dawo mata da lafiyar jikinta. Ba laifi ba ne don ta sha abubuwan da suke ƙara jini, domin a lokacin ta rasa jini mai yawa daga jikinta. To amma dai kamar yadda muke faɗa, abubuwan mafi yawa su zama natural. Kada a je ana ta shaye-shayen kayan gwangwani, ciye-ciyen kayan gwangwani a irin wannan lokaci, musamman ga wanda shekarunsa suka ja, waɗannan abubuwa ba alkhairi ba ne a tattare da shi. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce ki ci daga wannan dabino wanda Allah zai zubo miki da shi, sannan ki sha daga wancan ruwa da aka nuna miki. To a nan malamai suka ce wannan yana nuna ita rayuwa dole sai an yi riko da sababanta. Kun ga dai na Maryamu duk wannan abin da take yi ba yin kanta ba ne, Allah ne ya sa ta. Amma a wajen neman abinci sai Allah ya ce girgiza da kanki. Da haka ita rayuwa sai da riko da sababi. Kakki ce ke zaki zauna Allah zai kawo miki, a'a. Eh, Allah yana kawowa, amma bi sababi mana sai ki samu. Karka ce zaka zauna Allah zai baka, eh, Allah yana bayarwa, amma yi riko da sababi mana sai ka samu. Kar mu yadda da karin magana da Bahaushe ke cewa wai rabon kwado baya hawa sama. A'a, rabon kwado yana hawa sama. Shi yasa Allah ya sa kwado ya rinka tsalle, saboda in rabon nasa yana sama ya bi shi. To ke da ba kwaduwa ba, kai da ba kwado ba, da kafafuwanka biyu kawai ka zauna a gida ka ce Allah zai kawo ma. Eh, Allah yana kawowa, amma motsa. Da haka na Maryamu ba lokacin da tafi buƙatar a kawo mata abinci salin alin kamar wannan lokacin. Ta yi haihuwar fari a inda babu kowa, babu mataimaki, babu shiri, amma sai da Allah ya ce da ita girgiza itacen dabino ya baki. Abin da Allah ya mata na ba ta ɗan ba tare da miji ba fa ya fi nuna iko da isa. Amma a wajen dabino, a madadin Allah ya kawo mata sai ce girgiza, don ya nuna mana bin sababi da yin abin da ya kamata idan muna so bukatunmu su biya na rayuwa, kada mu zama cima zaune mu miƙe kafa. Da haka Ubangiji ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in naklati tusaqit alayki rutban janiya fa kuli washrabi wa qarri aina. Sai ya ce wa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, kuma fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, in kika gamu da wani daga cikin mutane, domin a wannan lokacin yanzu tunda ta haihu ta samu kanta ta ci ta sha, kaga dole sai magana komawa gida. Kamar ka ce asibiti ne mace ta haihu lafiya, an gama komai, an gyara ta, an gyara yaro, yanzu me ya rage? Sai a sallame ta ta tafi gida. To ita in ta koma gida kuma akwai ƙalubale. Ya za a yi ta fito daga gida babu ɗa, yanzu ta dawo da ɗa? Da shi yasa wasu malaman suka ce fita ɗaya ta yi kawai. Wannan shine yafi inganci, domin wannan shine asali, shine al'ada. Duk iyayen annabawa in za su haife su suna yin ciki ne kamar yadda kowace mace take yin ciki, su goya cikin, su yi lauyayin cikin, su bi matakai da ake bi har su kai ga haihuwa. Da haka ita ma haka ta yi. Wannan shine zance mafi inganci kuma shine zahiri. To da haka dai a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce idan kika gamu da wani a cikin mutane, faquli, ki ce da shi inni nazartu lirrahmani sawman, ni na yi bakancan azumi ga Allah. Azumi a nan shine rashin magana, yana daga cikin ma'anar azumi shine kamewa daga magana. Shine ta fito da abin karar ta ce falan ukallima al-yawma insiya, ina nufin yau ba zan yi magana da kowane dan adam ba. To hikimar haka, Allah ya hana ta ta yi magana ne dan ɗan ya kare ta da kansa, domin idan ɗan ya yi magana to zai fi jan hankalin mutane, kuma maganarsa za ta fi zamowa abin sauraro sama da ita uwar, saboda a wannan lokacin shine baƙo kuma shine ya zo da abin ban mamaki, kuma duk wani tuhuma da za a yi wa uwar daman a kansa za a yi, to shi bari ya kare. Da haka in suka ga jariri yana magana to sai sun fi ɗaukan maganar lallai akwai wani abin ban mamaki, ba kamar yadda suke tsammani ba na cewa zina ta haife shi ko makamancin haka. To dole ne mu ja mu tsaya a haka saboda lokaci ya riga ya tafi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma kamar yadda muka faɗa, yau ita ce ranar rufewa, sai dai kafin rufewa muna da tambaya guda ɗaya, to sannan kuma muna da sanarwa guda ɗaya. Tambayar ita ce, mai tambaya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta ce tambaya ta anan ita ce, malam, mijina ya rasu kuma ina da wani wanda yake so na, to amma ɗan ɗariƙa ne kuma bayarabe ne. To malam, al'adunmu ba ɗaya ba ne, to kuma ya yi zurfi a ɗariƙar, To malam, zan iya auren shi sai kowa ya yi aƙidar shi, ko kuwa akwai matsala? To na farko, magana cewa Bayarabe wannan bai taso ba. Ke ma kila ai Bahaushiya ce ko Kanuriya ce ko Bafulatana ce ko Inyamura ce. Ƙabilanci ba matsala ba ne. Kuma ko da ƙabilar ku ɗaya, shi aure ɗan fahimtar juna ne. Mutum ko ɗan danginki ne, kin san shi ya san ki, in halinku ba zai zo ɗaya ba, kuka ga fahimci ba za ku daidaita ba, ba za ku yi aure ba. Da haka dai kada mu kalli ƙabilanci a matsayin abin da zai hana mu aure, wannan ba abin damuwa ba ne. Abu na biyu da kika faɗa shine abin a tsaya a duba. Shi ɗan ɗariƙa, ɗariƙanci mataki-mataki ne. Akwai ɗan ɗariƙar da ya yarda da cewa shehun sawa ne shi yake gudanar da duniya, shehun sawa ne yana iya gafarta zunubai, shehin sawa ne yana iya shigar da mutum aljanna ko Allah bai yarda ba. To duk ɗan ɗariƙar da ya kai matsayin wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. To in kwa ya kai matsayin wannan, to babu aure tsakaninsa da musulma. Domin duk mutumin da zai ce wane zai iya sa ka a aljanna, wane zai iya biyan buƙatarka, wane zai iya tsare ka daga sharri, ko zai iya maka kaza, irin abubuwan da ba mai iya yi sai Allah, to wannan kafiri ne, mushriki ne. Shi ko mushriki haramun ne ya auri musulma. La hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahum. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Ubangiji madaukin sarki ce mata musulmai ba halaliyar maza kafirai ba ne, kamar yadda maza kafirai ba halaliyar mata musulmai ba ne. Kuma Allah ya ce ku waliyai, kar ku aurar da ƴarku ga wanda yake mushriki ko sarki ne. Bawa mai imani ya fi wannan sarkin a wajen Allah, ko da sarkin yana burge ku. To da haka ke kika zauna da shi yanzu, ke kika sani yaya zurfin ɗariƙar tasa take. In abubuwan da yake ya kai na aƙida, ya kai na abin da yake fitar da mutum daga musulunci, to ba abokin aurenki ba ne, sai ki kiyaye. Ya duk da abin yana da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ita mace aƙidar mijinta take bi a mafi yawan lokaci. Shi yasa musulunci ya yadda musulmi ya auri kafira, amma ba a yadda kafiri ya auri musulma ba, saboda shi musulmi in ya auri kafira zai iya jawo ta. An gane ko? Amma idan kafiri ya auri musulma, to shi ma zai iya jawo ta. To kaga in kwa kafiri ya ja musulma, ai an ci baya. Amma idan musulmi ne ya jawo kafira, to ai gaba aka ci. To dai wannan kenan, mune miki addu'ar Allah madaukin sarki ya baki natsuwa kuma ya miki zabi na alkhairi. Ba gaggawa auren ba, a'a, abokin auren lallai a tsaya a tantance a duba. Zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri, in ji Bahaushe. Kan wannan ana so za a ba ku takarda yadda za ku sanya sunayenku da lambobin wayarku. Za a buɗe group wanda wannan karatun gabaki ɗaya insha Allah za a sa a group ɗin saboda bita ga wanda suke buƙatar amfana da shi daga baya. To sannan kuma dukkan wata sanarwa don ci gaba da gudanar da shi karatun, in Allah yadda za ta biyo baya ta wannan group ɗin. To wannan shine sanarwoyin da muke da shi. A ƙarshe za mu yi addu'a: Ubangiji mai girma da buwaya da ɗaukaka, ka sanya dukkan wannan ibadoji da muka gudanar a cikin wannan wata mai albarka su zamo karɓaɓɓu, su zamo a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allah maɗaukakin sarki, kurakuranmu ka yafe mana. Allah maɗaukakin sarki, dukkanin buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah maɗaukakin sarki, marasa lafiya cikinmu ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka alkinta ta. Mata da suke neman mazajen aure, Allah ka ba su nagari. Maza da suke neman abin yin aure, Allah ka hore musu kuma ka ba su mataye nagari. Mata da suke neman ‘ya'ya, Allah maɗaukakin sarki ka ba su nagari. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Mu da iyalanmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Mata da suke fama da matsaloli a gidajen aure, Allah ka sasanta, Allah ka warware. Mata da suke fama ko kuma iyaye da suke fama da matsalar ƴaƴaye wanda suka kangare, Allah ka shirya. Allah maɗaukakin sarki, dukkaninmu muna da bukatu keɓantattu, Allah ka san su, Allah ka biya mana. Allah, dukkaninmu muna da damuwoyi keɓantattu, Allah ka san su, Allah ka yaye mana. Allah maɗaukakin sarki, ka sa muna daga cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Waɗanda suka ɗauki nauyin gudanar da wannan karatu, kama daga zuwanmu har saduwanmu da ku da gudanar da wannan karatu da dukkan ɗawainiyarsa, Allah maɗaukakin sarki ka saka kowa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suka ɗauki nauyin sashi a kafafen sadarwa, Allah ka biya su da aljanna, ka biya mu da mu da su baki ɗaya, ka sa mu yi tarayya a cikin ladan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.